بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa da manufarsa ya nufe mu da kaiwa wannan rana a daidai wannan yammaci na Litinin, wanda yake 23 ga watan uku, bayan hijira ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, kuma ta yi daidai da 13, a 15 ga watan tara, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2025. Alhamdulillah, kamar yadda muka saba a daidai wannan munasaba, muna karanta wannan littafi na Minhajul Muslim na dattijan malamin Sheikh, wato Jabir, wacce Abubakar Jabir Al-Jazairi, a wannan masallaci namu na Juma'a na Ahlus Sunna da ke cikin wannan gari na Balan, karamar hukumar Numan, jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'a Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya kaddare shi da kafa da ƙungiya ta wa'azi, Allah ya karɓi rayuwarsa, ba mu gushewa da mai addu'a da shi da malaminsa na tauhidi, da iyayenmu da ƴan uwanmu da suka rigaye mu da imani, muna roƙon Allah ya bai musu kusakuransu. Mu da muke raye daga kan jagoran mu, khalifan malam na farko, Sheikh Muhammad Sani Yahaya, da waɗanda suke tallafa masa dukkan ɓangarora daga shan nasu zuwa rassa da mawafi, Allah ƙara da imani ya karɓi rayuwa kan jama'a. Alhamdulillah, ban manta ba, sati da ya gabata muka fara wannan littafi, kuma mun fara alfaslul awwal. A wannan fasali na farko yana mana magana ne akan abin da ya shafi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kuma yi mana bayani, sannan kuma yake kawo mana hujjoji waɗanda aka cirato daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ba mu labarin na ɗaya daga ciki. A yau darasin mu na biyu kuma za mu tashi a namba ta biyu da yake ce: ikhbar nahu min 124,000 min al-anbiya wal mursalin bi wujudillahi ta'ala. Ba da labari da aka yi kwatankwacin annabawa 124,000, wance dubu nawa ne za a ce? 124,000, wato 124,000, wayanda suke ba da labari daga annabawa da mursalai, da ba da labarin cewa bi wujudin lahi ta'ala, lallai Allah samamme. Wa an rububiyyatihi lil awalim kullaha, da kuma kasancewar rabbu Dukkan halittu baki ɗaya. Wa an khalqihi ta'ala, kuma da ke da kasancewarsa shi ya halicce su. Yace wa tasarrufihi fiha, shi yake jujjuya al'amuranta, wa an asma'ihi wa sifatihi, da kuma ainihin sunayen Allah da sifofin Allah da sun tabbatar da wannan. Wa ma minhum, babu wani daga cikin su, min nabiyyin wala rasulin, babu wani annabi ko wani manzo, illa wa qad kallamahu Allah ta'ala, face Allah madaukakin sarki yayi magana da shi, aw ba'atha ilayhi rasulan, ko ya aiko masa dan sako, ya zo ya ce masa Allah ya ce kaza, ka ida wa al'umma kaza, aw alqa fi raw'ihi, ko ya jefa masa a cikin zuciyarsa ma ya jizimu ma'ahu annahu kalamullah, wanda zai ainihin tabbatar masa da cewa wannan maganar Allah ce, wa wahayihi ilayhi, kuma wahayi zuwa gare shi. Har yanzu fa ikhbaru hadha al-adad al-kabira, ba da labari da wannan adadi mai yawa da suka yi, min safwatil khalqi, daga tatattun bayi, wa khulasatul bashar, kuma waɗanda suke har yanzu dai tatattu daga cikin al'umma, yuhil aqala, wato aqalul bashar, hankalin ɗan adam yana korewa takazibihi, karyata shi, kama ya hilu tawaddu hadha al-adad ala al-qalbi, kamar yadda dai hankali ba zai ainihin kore wannan ainihin adadi da aka ambata ba na annabawan Allah. Wa ikbaruhum bima lam ya'lamu, da kuma ba da labari da aka yi ko aka ba su labari da abin da ba su sani ba, wa yatahaqqaqu, kuma suka tabbatar, wa yajzamu bi sifatihi, suka ainihin yanke, ma'ana suka tabbatar da ainihin sifofinsa, wa yaqinihi, ko wa yatayakkanu, na'am, wa yatayakkanu, kuma suka sakankance, wa hum min khiyaril bashar, su suna daga cikin ainihin zaɓaɓɓun al'umma, wa aqharu, mafi tsarkakan su, nufusan, ma'ana zukata, sun fi su ainihin mai tsarkakon zuciya, su annabawan Allah da manzanninsa. Sannan ya ce wa arjahahum uqulan, su ne kuma mafi ainihin mafi rinjaye na hankali ga al'umma baki ɗaya, wa asdaquhum hadisan, kuma sun dukkan al'umma gaskiyar labari. Amma su ma sun tabbatar da ainihin wato samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Na uku ya ce imanul malayin min al-bashar, imanin miliyoyin al'umma, wa tiqadihim, da kudurtawarsu, bi wujudin rabb subhanahu, da samuwar wato mai girma da ɗaukaka, wa ibadatuhum lahu, da bautata masa da suke yi, wa ta'atuhum iyyahu, da kuma da'a da suke masa. Fihi anna al'adata al-bashariyya, a yayin da ya kasance lalle al'ada ita ta ɗan adam, jariyatun, tana gudana ne bi tasdiqil wahidi, da gaskanta abu guda, wal isnaini, ko biyu, fadlan anil jama'ati, falala akan ainihin wato al'umma, wa jama'a wal ummati, da al'umma baki ɗaya, sukan ainihin mai fifita wanda yake mafifici in Allah ya masa daraja. Sannan wal adad, da kuma adadi, allazi la yuhsa min an-nas, wanda ba za a iya kiyaye shi ko a ainihin kayyade shi daga cikin al'umma, ma shahidul aqal, tare da kuma ainihin wato halartar hankali, wa fikra, da kuma kaifin hankali na ɗan adam, ala sihhati ma amanu bihi, a bisa ingancin abin da suka yi imani da shi, wa akbaru anhu, suka ba da labari game da shi, wa abadu wa taqarrabu ilayhi, kuma suka bautata wa shi Allah madaukakin sarki, suka ainihin kusance shi. Na huɗu, ikbarul malayin min ulama, sannan ba da labari daga miliyoyin malamai da suka yi an wujudin lahi, game da samuwar Allah madaukakin sarki, wa an sifatihi, da kuma siffofinsa, wa asma'ihi, da sunayensa, wa rububiyyatihi li kulli shay'in.
Wasa rabbu da kowane shi ne rabbunsa. Wa qudratihi ala kulli shay'in, kuma yana da iko akan komai shi Ubangiji. Wa annahum su bizalika, saboda haka abaduhu wa ata'u, suka bautata masa, suka masa da'a. Kasancewarsu sun zama bayansa, suna masa da'a, suna bautata masa. Wa ahabbu lahu wa abghadu min ajlihi, kuma suka yi soyayya dan Allah, ma'ana suka so wanda za su so duka dan Allah, sannan kuma suka yi fushi da duk wanda za su yi fushi dalilin Allah, ma'ana dalilin ya saba wa Allah, su kuma sai su yi fushi da shi. Suna fushi dan Allah, ma'ana in mutum ya saba wa Allah, su kuma sai su ji ba. Wannan su ne adillatin naqaliyya. Sai kuma al'adilla alqaliyya, kamar yadda na gaya mana baya, dama in ya kawo hujjoji na aya da hadisi, kuma zai kawo hujjoji na hankali, su din ma yakan danganta su wani lokaci da Alƙur'ani ko da hadisan manzon Allah. Bayan ya baka a hankali ka gane, sai ce kuma ga dalili ga na farko daga ciki, ya ce wujudi hadhihi al-awalim al-mukhtalifa, samun waɗannan halittu daban-daban. Ai ya nuna maka cewa lallai akwai Allah ko yayi dan adam, a dan adam din ma yayi maza, yayi mata, ko ba haka ba? Yayi awaki, yayi tsuntsaye, yayi tumaki, yayi shanu, yayi raƙuma, yayi kaza, yayi kaza, gashi dai daban-daban. In ka koma wurin ƙwari, ga sunan kala daban-daban. Wannan shi zai nuna ma lallai akwai samuwar Allah, don ba wanda zai iya yin wannan in ba wani. Wal makhluqatil kasira, ga kuma halitta masu yawa, al mutanawwi'a, waɗanda suke da nau'i daban-daban, nau'i daban-daban. Wannan shi zai nuna ma lallai akwai ne dalili tabbacin samuwar Allah madaukakin sarki. Shi ne ya ce yashhadu bi wujudi khaliqiha. Wannan zai zanto kenan dole ka shaida da cewa lallai akwai wanda ya samar da su. Ko kuwa ai ba a yin haka a ce ga abu nan haka nan ba wanda ya yi shi. Haka nan kawai haka mutum ya faɗo, kowa ya faɗo da shi, a ce akwai wanda ya yi shi. Wannan shi zai nuna ma tabbas wanda ya yi irin wannan halitta, lallai ya tabbata akwai wanda ya yi shi. Wa ya samar da shi? Shine Allah madaukakin sarki. Wa huwa Allahu azza wa jalla, shine Allah mai girma. Idh laysa hunaka fil wujudi man idda'a khalqu hadhihi al-awalim wa ijadiha. Yace domin babu wani daga cikin ainihin samammu man idda'a, wanda ya raya, khalqu hadhihi al-awalim, shi ya halicci cewa wannan talikai shi ya halicce su, wa ijadiha, ko kuma shi ya samar da wannan halitta, siwa in ba Allah ba da sarki ba. Shi kadai yi wannan, babu mai raya wannan. Domin duk mutumin da zai raya cewa shi ne kaza ɗin, to bai sai ce shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza. Amma Allah madaukakin sarki shi ya halicci kowa, shi ya halicci komi. Kama annal aqal bashar, kamar yadda ka sani hankalin ɗan adam ya hindu yana kore wujudu shay'in bila mawjudi, ko kuwa a hankalci ma hankalin ka zai kore ma a samu wani abu babu wanda ya same shi, baya yi. Ba wanda ya samar da shi, baya yi. Ba ma mai rai ba, ko kuwa kujera ce ka ganta zanne, za ta faɗo ne daga sama? A sha wanda ya yi ta. Bare kuma halitta ta ɗan adam ko ta wani abu mai rai. Ashe hankali ma zai kore cewa ba zai taɓa yiwa a samu abu kuma babu wanda ya yi shi ba. Bal ya ce ba haka ba. Innahu yahilu wujudi absat shay'an bila mawjudin. Yace zai ba haka ba ma, innahu shi yahilu yana kore wujudi bastu shay'in, samun shimfiɗuwar wani abu, bila mawjudin, ba tare da abin da ya saba da shi ba. Wa zalika ka ta'ami bila ma'alajin lil qabhi, kamar a ce ga abinci ko babu wanda ya dafa shi, zai yi? Dole akwai wanda ya dafa shi. Aw firashin alal ardi bila mafrushin lahu fiha, ko kuma a samu shimfiɗa a ƙasa shimfiɗe ba tare da an samu wanda ya shimfiɗa ta ba, zai yi ko? Duka wannan hankali yake nuna ma a hankalce. To fa kaifa iza bi hadhihi al-awalim ad-dakhma al-ha'ila min sama'in wa ma hawat min aflaqin? Yace to kuma In dai za a samu shimfiɗa, akwai wanda ya shimfiɗa ta, to yaya kuma waɗannan halittu waɗanda suke masu jiki, masu kauri, masu ƙarfi, kasantattu, kamar sama da abin da sama ta tattaro, da kuma me min afalakin na abubuwa da suke cikinta gaba ɗaya, wa shamsu da samar da rana, wa qamar da wata, wa kawakibin da taurari, ce ba wanda ya samar da su? Ai ba zai yi ba. Dole hankalin ka ma zai baka nan dai akwai wanda ya samar da su. Ba haka nan kawai suka zo a sama ba. A ce rana ta fito, waye yi ta, ka ce babu, ba zai yi ba. Wata ya fito, a ce waye yi shi, ka ce babu, ba zai yi ba. Taurari sun fito, a ce waye yi su, ka ce babu, ba zai yi ba. To wa kullaha mukhtalifatul ahjar, dukkan su waɗannan wato suna da saɓani wanda yake manisanci, wal maqadir da qaddarori, wal ab'ad wasai, ga kuma girma, ga kuma ainihin motsawa. Duk suna motsawa ko ba sa motsawa? Da rana da wata suna motsawa ko ba sa motsawa? Suna motsawa. Domin za a ga wata ya fito, in ya fito kaga yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, haka ga babu shi. Haka rana ma in ta fito, ita ma tana tafiya, tana tafiya, har ta je kaga babu ita, dare ya yi. Ashe suna motsawa ke. Tauraro kuma wani lokaci za ga ya taso daga wani ya koma wani wuri, ya sai ko kamar mai faɗowa sai ya wani. Wa ardun wa ma khalaqa fiha, da ƙasa da abin da aka halitta a cikinta, min insani wa jani wa hayawani, kamar dai samar da ɗan adam, kamar samar da aljanu, kamar samar da dabbobi, ma'a ma bayyana ajnasiha, tare da kuma abin da yake ainihin jinsinsa daban-daban. Ko kuwa da aka ce insanu, ai akwai rajulun, akwai imra'atu, ko hayawanu su ma ai akwai mace, akwai namiji. In aka ce rago sai a ce tinkiya, ko ba haka ba ne? Akuya sai a ce bunsuru. Idan aka ce bujumi sai a ce me? Saniya. Raƙumi sai a ce raƙuma. Zakara a ce kaza. Agwagwa a ce toro. Ga sunan dai alisa daban-daban, kowanne yana da nau'insa daban-daban. Wa afradiha min tabayunin fil alwan wal alsina, sannan kuma ga kuma tabayuni a tsakaninsu na abin da ya shafi launi da kuma harshe. Ko baya faruwa? Wayansu suna ce da fararen sa, wayansu kuma masu ɗan haske haske ne ba baka. To wata kabila kuma in ka je sai ka dudube su ba ke wala, ko ba haka ba ne? Duka wannan Allah shi yake yin sa. Sannan harsa sai ka ga wannan in iya magana sa sai ka ji gwanance yake, ba ka fahimtar me yake ba. Haka kai in ka kama yare ka, shi ma sai ji bai gane ba, kawai yana ji kana cakula cakula ne kawai. Amma mai wanda ya san abin da kake faɗa shi ya sani. Ku yi hira kuma ku fahimci juna. Amma kai sai a yi ta yi kamar faɗuwar kuma ba san ma me ake yi ba, har a yi gama tashi. To kaga shi kenan bayan ajnas da alsina. Wal iktilafu fil idraki wal fuhum, haka nan kuma Allah ya sanya mutane suna da saɓani wajen riskar abu da fahimtar abu. Wani kana faɗa ya canka, kana faɗa ya gane, ya fahimci abin da kake nufi. To amma za ka samu wani lokaci wani in kai masa magana sai ka masa bayani, sai ka ƙara bayani, sai ka yi dogon bayani, sannan ya fahimci abin da kake nufi. Wani kuma da ka yi faɗa sai ya ɗauka, wani kaɗan ƙara bayani kaɗan sai ya gane, wani kuma sai ka yi tunani kuma bai gane ba. Kuma ga shi fahimta tana nan daban-daban da wajen riska. Wal kasa'is wa shiyat, haka nan kuma da abin da ya shafi wato abubuwa keɓantattu da kuma abin da ya shafi alamomi. Wa ma auda'a fiha min al ma'adin, da abin da kuma Allah madaukakin sarki ya ajiye cikin ƙasar na ma'adinai, mukhtalifan alwan wal manafi, ya ajiye nau'in su daban-daban, sannan kuma amfanin su ma daban-daban. Ko ba ga su kuma duk a cikin ƙasar suke. In ka ciro su kuma sai ga wannan amfanin sa daban, wannan ma amfanin sa daban, kuma duk a ƙasa za a ciro su. Wa ma ajara fiha min anharin, da abin da ke gudana a cikin ƙasar na ainihin ƙoramu. Wa ma ahata ya bisiha bi abhari, da abin da kuma ya kewaye ta inda take wurin busasshe da kuma inda koguna suka kewaye ta.
Ma ambata fiha min nabati wa ashjari, da abin da ke tsiro daga cikin ƙasa na tsirrai da bishiyoyi, takhtalifu thimaruha, wanda ƴaƴan itatuwan sun saba, ƴaƴan itatuwan sun saba. Yanzu gwaiba da mangwaro ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Lemo da ayaba, duk dai ga su nau'i daban-daban, amma ai duk daga ina suka fito? Daga ƙasa suka fito. Wata tabayanu anwa'iha wa ta'amuha, kuma sai ka samu nau'o'insu ya bambanta, sannan ɗanɗanonsu ya bambanta. Idan ka ɗauki lemo ka sha, sai ka zo ka ɗau ayaba ka sha ko ka ci, za a ce ita ko akwai bambanci ko babu? Akwai bambanci. Kuma duk daga ƙasa suke. Ta yiwuwa watakila ga bishiyar wannan, ga bishiyar wannan, suna wuri guda suka fito, amma kuma ba wani wanda zai shiga wa wani. Ba wani ba zai iya ba, sai Allah. Ruwa ɗaya ne gashi ya zubo ya shayar da su guri guda, sannan suka tsiro, suka fitar abin da suka fitar, ɗanɗanon su kuma ya bambanta. Da inda ɗan adam ne zai yi, to sinadaran da zai hallakar a gurin sai Allah ya sani ya bambanta nau'in su. Sannan ya ce wa rawa'iha wa kasa'isiha wa fawaidiha, kuma za a samu ainihin ƙanshinsa ya bambanta, ko keɓantattun abubuwansa ya bambanta, fatar wannan daban da wannan fatar, fa'idojinsa sai ya bambanta. Sai a ce ma in ka sha lemo guda ɗaya fa'idarsa kaza, ayaba in ka sha ta za ta bada kaza, mangwaro ma in ka sha akwai abin da zai baka, watakila wanda suka san wannan kuma su za su iya bada labari ba, zai baka ainihin vitamin wane ne da wace ce da menene, in an haɗa kaza da kaza kuma zai bada kaza. Dukansu kuma daga ƙasar su. Na biyu daga cikin wato adillatin naqaliyya, ya ce wujudu kalamuhu azza wa jalla baina aydina naqra'uhu wa natadabbaru bihi, natadabbaru wa natadabbaru, menene wata natadabbaru? Yana daga cikin abin da zaka tabbatar da samuwar Allah subhanahu wa ta'ala, samun maganarsa mai girma da ɗaukaka a hannunmu, muna karanta shi, muna lurantuwa da shi. Shine mai kenan? Alƙur'ani mai girma. Ba ma karanta shi, muna karanta shi ko muna lurantuwa da shi. An karanta sai mu gane ga abu kaza halal ne, abu kaza ba halal ba ne, in mun yi kaza ga fa'idar da za mu samu, ga rashin fa'idar kaza in ka aikata. Duk Alƙur'ani yana ba mu labari. Wa nafhamu ma'anihi, kuma muna fahimtar ma'anoninsa. Fa huwa dalilun ala wujudihi azza wa jalla. Wannan hujja ce, kaga dai hankalci ne yake baka hujja ce, dalili ne na me? Lalle akwai samuwar Allah. Allah madaukakin sarki samu ne, yana nan daram daƙam, bai da zai yi. Li'annahu yastahilu kalamu bila mutakallimin, ko ba dole ne kawai ya koru, a kore yake a ce an samu mai magana babu wanda ya yi ta. Haka nan kawai sauti ya fito ba wanda ya yi, a ce an faɗi magana kuma ba wanda ya faɗe ta, baya yi. Da aka ce akwai Alƙur'ani, da dai ka san akwai wanda ya yi magana na Alƙur'ani, ko magana ba ta yi kama da ta ɗan adam. Dole ka ga shi akwai mai tabbatar da akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Wala qawlun biduni qa'ilin, kuma ba za a faɗi wani lafazi ba ya zanto babu mai lafasta shi, ba wanda ya lafasta shi a ce akwai shi ya samu, shi ma baya yi. Fa kalamuhu ta'ala dalun ala wala wujudihi, wala siyama, ya ce maganar Allah madaukakin sarki wato tana ainihin kafa mana hujja bisa samuwarsa, wala siyama musamman ma wa anna kalamuhu ta'ala, lalle maganar Allah madaukakin sarki kadishtamala ala amtaini, wato tashri'u urfihi nasu, wanda take ainihin tattaro abubuwa waɗanda aka shar'anta na urf na al'umma, wa ahkamu qanun haqqaqan khaira qasira lil bashariyya, da kuma hukunce hukunce da dokoki waɗanda suka tabbatar da alkhairi ga al'umma, wato shine albashar, waɗanda suke bashariya na ainihin ɗan adam. Kaga cikin maganar Allah akwai hukunce hukunce, akwai dokoki waɗanda za su ba mu mai In muka bi su sai mu zanna lafiya. Idan aka zo aka mana shari'a da littafin Allah, sai mu ji garan ba mu da matsala. Amma ba ga mai imani ko kuwa? Za a ka'ida irin tasu ta 'yan duniya, idan aka yi hukunci da littafin Allah ba sai su ce an keta mai da an keta haƙƙin ɗan adam. Don me za a yanke masa hannu? Don me za a masa kaza? Shi a nasa tunanin ba haka za a yi ba. To tunanin sa ya yi daidai da na Allah ne? Allah shi ya ce a yi haka. Duk wanda aka tabbatar daga abin da ya kai a yanke masa hannu, a yanke masa. Wanda ya yi abin da za a mai bulalai, a mai bulalai. Wanda ya tabbatar da abin da ya ma kisa ne, sai a kashe shi in ya tabbata. Kaga babu keta haƙƙin ɗan adam a wajen Ubangiji. Sannan sai ya ce kamar shtamala ala sidqi nazariyatil ilmiyya, kamar yadda ya tattaro bisa gaskiya ta ainihin bincike-bincike waɗanda suke na ilimi, wa ala kasirin min al-umur al-ghaibiyya, da kuma da yawa daga cikin al'amura waɗanda suke na gaibi da ake ba mu labari a littafin Allah. Allah ya ba mu labari ko kuwa? Yanzu ana ba mu labarin Annabi Adam ya yi kaza, ya yi kaza, an yi kaza. Aka zo Annabi Nuhu, annabi waye, mun san su ne, mun gan su ne? Duk Alƙur'ani ne muke jin labarin su, kuma za a ba mu labarin kawai sai mu ga darajar su, mu ga girman su saboda irin abin da suka aikata. Ko kuwa? A cikin Alƙur'ani ake ba mu labarin su Fir'auna da waɗanda suka yi munanan ayyuka, su kuma sai mu ga munin su, sai mu ga abin da suka yi ba su yi daidai ba, sun yi abin da bai dace ba, sun yi fito na fito da Ubangiji. Sai ka ji kana kyamar su saboda sun yi mai abin da bai dace ba a shari'ance. Wal hawadis tarihiyya, da kuma abubuwa da suka faru na tarihi. Wa kana sadiqan fi kulli zalika, ay masiriq ko ay masiriq. Yace hakan ya kasance gaskiya duk yadda gaskiya ta kai gaskiya. Falam yaqsir ala tuli zamani hukumun min ahkami shara'ihi. Yace falam yaqsir, ba tauye ba, ala tuli zamani, bisa tsawon lokaci, hukumun, wani hukunci, min ahkami shara'ihi, daga hukuncin hukuncin shari'arsa, an ta haƙiƙi fawaidihi, wajen tabbatar da fa'idodin. Yanzu ka taɓa jin an ce littafin Allah akwai dokar da za su sassauta? Amma littafin da ba na Allah ba, idan aka yi tunani, aka yi tunani, wanda ya buga, wanda ya buga, cutar ba zamani ya tafi, ya kamata a sassauta kaza, ko ya kamata a canza wannan dokar a yi ta kaza. Wani constitution na ƙasa ba haka ake yi ba? To gani ma shekara 10 kacal, a ce mutum ya yi tsawon rayuwa ma za a canza su wajen 10 nawa yana raye, ko kuwa yana kallo. To yanzu ka taɓa jin Alƙur'ani akwai da aka yi zama aka ce to wannan alif ɗin ya kamata a cire shi, bai dace ba, ko kuma wannan aya ya kamata a mai da ta wani wuri kaza, ko kuma hukuncin da wannan aya ta kawo ya yi tsauri, a canja a mai da shi kaza? Duk wanda kaga ya faɗi haka kafiri ne, an ne, saboda Allah bai faɗa magana wani ya gyara masa. Allah bai isa ba. Kuma littafin Allah tabbatacce ne, hukuncin sa yana nan fito mahama ikhtalafa zaman wal makan. Kaji, duk yadda aka ce zamani ya canza, duk yadda wuri ya saba, littafin Allah yana nan. Shi yasa kaga yanzu idan muka karanta aya a masallacin nan, wataƙila in wani yana karatu a Amerika, in ya karanta ta sai ka je iri ɗaya, in ya fassara ta sai ka je da aka fassara a ƙauyen. Saboda me? Gaskiya ce guda ɗaya. In dai za a faɗe ta babu nuku a cikinta, to ita ɗin za a faɗa, sai ta fito kwabo da kwabo, babu wani matsala a cikinta. Walam tantaqid bihi adana nazariya min tilka nazariyat ilmiya. Sannan kuma babu abin da zai tauye a cikinta wanda yake za a kaskantar da shi daga wasu nazari daga cikin nazarruka da za a yi na ainihin ilimi. Ma'ana ba ilimin da za a kai an yi ilimi har a yi ilimin da za a sarayar da wata doka ta Allah madaukakin sarki. A ce ya kamata yanzu tun da ƙwaƙwalwa ta cika da ilimi, ya kamata a yi wa Alƙur'ani gyara, wurin nan bai dace ba. Amma zuwa abin da ɗan adam ya rubuta, shi da kansa yana ɗagawa, in ya gani zai ga ya yi kuskure, ko kuwa? In kana musu, ka rubuta wasiƙa. In ka rubuta ta yau ɗin nan ka gama, har kai hamdala ka rufe ta, da safe ka rubuta, in Allah ya sai ka ga gyara. Da safe, kar ka ma kai wai ta yi sati ko da safe sake rubuta, sai ka ce nan ya kamata in ƙara kaza. Ko kuma Ashe A ɗin nan ba nan ya kamata sa shi ba, ko kuwa saboda matsayin ka da ɗan adam. To Alqur'ani baya ba magana ce tabbatacciya daga Allah, ta riga ta tabbata, ta zama. Wala yaktalif fihi ghayru wahid mimma akhbara fihi. Yace kuma babu wani abin da aka bayar wanda yake na fake, an ba da labarin sai da ya saba min al-umuri al-ghaibiyya, daga dukkan wasu al'amura da gaibi, inda Allah ne ya ba da su, duk guda ɗaya ne da Allah ya ba da labarin magana ta kama annahu lam yajra'a mu'akhiran ka'inan man kana. Yace haka kuma duk yadda mutum ya kasance, ba yadda zai gudanar da jinkirtar da wani ko duk yadda ya kasance, ma'ana duk girmansa, duk darajarsa, ba yadda zai jinkirtar da wani abu cikin hukuncin Allah ba. Ala an yanquda qissatan min qisasin adida, a ce ya ainihin warwace wata kissa daga cikin kissoshi masu yawa, allati zakaraha fa yukadibuha, wanda aka ambata ya zo ya karyata ta, ce ba haka take ba, bai isa ba. Allah yana karanta kissoshin annabawa ko annabi wani ya kira al'ummarsa, ga abin da ya gaya masa musu, ga abin da suka gaya masa, ga hukuncin da ya hausu. To sai wani yadda ce, ai kuma wannan ƙarya ce. Akwai wanda ya isa? In ko ya isa ya faɗa, to ya riga ya bar hanya. Aw yaqwa ala takzibin aw nafayin hadisatu min al-hawadith at-tarihiyya, ko kuma ya zanto ya ɗaukaka, ya yi jara'a, ma'ana ya ainihin bisa ƙaryatawa ko ya kore wani abu fararre wanda ya faru na tarihi, allati ashara ilaiha aw fassalaha, wanda aka yi nuni akan ta ko kuma aka rarrabe ta, ba wanda ya sai yau. Da zarar Allah ya riga ya ba da tarihi, ya ba da labari, to ya riga tabbatacce yake, babu wani gyara da za a masa. Fa mislu hadha al-kalami, misalin wannan magana, al-hukmu sadiq, magana wacce take ya hukunci wanda yake na gaskiya, yahidul aql al-bashara bashar, wanda hankalin dan adam ya koru an yansibahu ila ahadin, ya danganta shi zuwa ga wani min al-bashar, daga dan adam, iz huwa fawqa tawqat, menene, tawqatil bashar, domin ya riga ya ɗaukaka kan dan adam, ma'ana ya fi ƙarfin dan adam ne sai zai yi haka. Wa mustawa ma'arifahu, kuma bai kai matsayi na ainihin saninsa ba. Allah ya faɗi magana, wani ya ce shi ma ya san akwai abin da zai faɗa ya daidai da nasa, bai isa ba. Wa idza batala an yakuna kalamu bashar, idan ko ya riga ya zamo ya ɗaukaka ya kasance maganar ɗan adam, fa huwa kalamun khaliqul bashar, ta zanto magana ce ta mai mahalicin shi ɗan adam. Kaga ba yadda za a yi kuma a ce maganar su za ta ɗaukaka kan ta Allah. Wa huwa dalilu wujudihi ta'ala. Wannan ma ina nuna ma lalle ashe wajibcin samuwar wa Allah madaukakin sarki, wa ilmihi wa qudratihi wa hikmatihi, da ilimin Allah da kaddarawarsa ko ikonsa, wa hikmatihi, da hikimarsa, duk ya kasance wato samuwar Allah madaukakin sarki ya riga ya tabbata gare shi. Na uku, wujudi hadha an-nizam ad-daqiqa al-mutamathila, samun wannan ainihin tsari wanda yake mai ƙarfi wanda aka misalta fi hadhihi sunan al-kauniyya, cikin wannan hanya wacce take ainihin kasantacciya, fil khalqi, a halittu, at-takwin wa tanshi'atin, wato na kasantarwa da kuma ainihin tasarwa, wa tadawir lisa'irin kainati, da kuma ainihin tadawur, jujjuyawa na ainihin kasantattu waɗanda suke ainihin menene, kainatin hayyati ko fi hadhihi alwujudi, wanda take ainihin kasantacciya rayayya cikin wayannan saman mutane. Fa inna jami'uha, lalle dukkan ta, khadi'atan li hadhihi sunan, dukkan suna kaskantar da kai ga wannan hanya al mutaqayyida biha, wadda aka kayyade ita, la yastati'u al-khuruj anha bi halin min al-ahwal, ba yadda mutum zai fita daga wannan ainihin tsari da kowane irin hali da aka shiga na hali, ma'ana ba yadda za a yi fita daga ainihin tsarin Allah kuma ko kuma kawo abin da yake da fita daga tsarin da Allah. Al-insan, malai ce shi mutum, masalan da misali, Yu'allaqu nutfahu fi rahami ummihi nutfatan, na'am, wato zai kasance ainihin yana gudan maniyi cikin ainihin mahaifar mahaifiyarsa a ƙawarin ajiba, tsawon zamani na ban mamaki. Aw summa yamurru bihi aqwarun ajiba, sannan ya tafi da shi lokuta waɗanda suke na ban mamaki, kamar da aka ce wato ruwan mani zai kasance 40 yawman nutfa, ko kuwa ba ce abu ya zanna ruwan mani a guri da fitsari da kashi da amai da menene, duk ba wanda zai fita shi, yana nan in ba Allah ba zai zanna da shi sai Ubangiji. La dakhala li ahadin ghayri Allah fiha yakhruju ba'daha, babu wani abin da zai shiga wanda ba Allah madaukakin sarki bai fita shi sai Allah ne. Ba kai ba wanda ya isa. Basharan sawiyan, wanda yake za a ainihin halicci ɗan adam madaidaici fi khalqi wajen wa takwinihi, da kasantar da shi. Wa kadhalika al-hal fi tanshi'atihi wa tadawili, haka da cikin ainihin wato kirkirarsa da kuma ainihin hauhawarsa, ya kai matakai a lokacin da za a haife shi. Famin siba wa tufula, tun yana yaro har ya kai jinjiri, ma'ana tun yana jinjirin har ya kai yaro, ila shababin wa futuwa, har ya kai saurayi, ya kai matashi, ila kuhulatin, har ya kai ainihin gwarzo, ma'ana ko ce kwari ko da Hausa, wa shaykhuha, har ya zama kuma dattijo. Duka wa yake kare shi? Allah subhanahu wa ta'ala. A duba tun daga ruwan mani har ya zama jini, har ya zama tsoka, har a haifo shi yana jariri, ya zama yaro, ya zama matashi, ya zama kwarijo, ya zama dattijo. Wannan tadawura duka Allah madaukakin sarki yake aikata su, babu wani wanda ya zai shiga cikin wannan aiki. Kai da kake girma ma baka san lokacin da kake girma ba, ko ka sani? Ba ka sani ba. Kawai mutum yana nan sai ga ya zama ƙato, bai sani ba. Muryarsa ya siriya ya ta zama kwakwakwakwa haka, ƙatuwa, bai sani ba. Bai da gemu sai ga gemu ya tsiro masa, bai taɓa jin lokacin da gemu yake hudowa yana fitowa ba. Ko an taɓa ji? Wanda ya taɓa ji. To inda mutum ne zai ma shi, ina ga ranar gashi zai fito sai an ji ga abubuwa. Ko ba, amma ikon Allah sai ya tsiro ba sani. Kuma ka buɗe fatarka, ka yaga ta, ka ga inda gashin yake ake tsiro da shi, ina za ka gan shi a kwance? A ce yana fitowa ne ana yankewa, yana nan kwance cikin jikinka, wa ya taɓa buɗawa ya gani? Duka ikon Allah ne ta gashi mai yawa ayi abun nan ka aske shi ya sake fitowa. Sai malam ya ce da mu ko wa hadhihi sunan al'amma fil insan wal hayawan, wannan ainihin hanya ta game ga ɗan adam da kuma ainihin dabbobi, hiya nafsuha, ita kanta, fil ashjari, haka wajen bishiyoyi, wan nabatat, da tsirrai, wa mithluha al afalaki al ulwiyya wal ajram as-samawiyya, haka da kuma wasu ainihin halittu waɗanda suke ainihin sama da waɗanda suke ƙasa, duk ɗaya. Yadda ɗan adam yake girma bai san lokacin girmansa ba, haka halittun da suke sama da ƙasa ba su san wannan. Fa innaha jami'uha khadi'atun lima rabaqat bihi min sunanin, dukkan su waɗannan halittu suna masu kaskantar da kai saboda abin da aka haɗa su da shi na ainihin wannan hanya. La tahidu, haka ne, wato la tahidu anha, ba sa ainihin karkacewa ga barinta, wala takhruju an sadaqiha, ko ba sa fita daga ainihin hanyar su da aka sanya su. Walau hadatha an infirad sadaqiha, ko da ma ainihin wato jinkiri ya faru na ainihin fitarta, ba wanda ya isa kuma ya kwakulo ta sai shi Allah. Aw kharajat majmu'atan min kawakib an madaratiha, Ko kuma ainihin fitatta gaba ɗaya kamar na taurari da kuma wajen tafiyar su, al-khariqa lil alam, wadda ta ainihin saba da ainihin abin da ɗan adam ko halittu gaba ɗaya suka sani. Allah ya ce wa ta sha'anu hadhihi hayati, wannan al'amari na sha'ani na rayuwa ya kare. Ala mislu hadhihi al-adillati al-aqliyya al-mantiqiyya, bisa wannan ainihin hujjoji waɗanda aka ba na hankali, waɗanda aka furta masu gani, wannan qadiyya as-sam'iyya, da kuma waɗanda aka cirato maka daga hujja alqur'ani ko hadisi wanda ka saurare su. Amana muslim billahi ta'ala, shi musulmi ya yi imani da Allah madaukakin sarki, wa rububiyyatihi wa bi rububiyyatihi, da kuma wato renon da yake masa da kulli shay'in, ga kowane. Shi Allah shi ne rabbu na ɗan adam, rabbu na dabbobi, rabbu na dukkan halitta, shi yake renon su. Wa ilahiyyatihi lil awwalin wal akhirin, kuma shine Allahu ga halittar farko, shine Allahu ga halittar ƙarshe. Shi kaɗai ne, babu wani. Shi kaɗai ne Allah, shi ne Allah, babu wani Allah sai shi. Wa ala hadha al-asas min al-iman, yana daga cikin wannan tushe na imani, wal yaqin, da kuma tabbatarwa, ta takayyafu hayatul muslim, wanda rayuwar musulmi take dacewa fi jami'i shu'uni ko fi jami'i shu'uni, cikin dukkan sha'anin sa baki ɗaya. Jama'a, mun ji wannan fasali. Fasali ne wanda ya karantar da mu imani da Allah madaukakin sarki. An ba mu dalilai da hujja na Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda idan hankalinka bai ɗauki na aya ba, to a kwatanta ma a jikinka da abin da kake kallo da abin da kake hange, wataƙila hankalinka zai dawo gare ka. Domin wani ba ma ki an karanta masa aya sai ga abu ta yaya ne ya kasance ne, ya abin yake, ya kawo wani tunani daban. To sai aka ma a jikinka. Yanzu za ka ce ma gashi na tsirowa a jikinka. To ya gashi yake tsirowa, kai kake tuwo shi? To ashe gashi za ka gane akwai Allah ke. Da aka baka wannan hujja, ka san cewa a hankalce ka baka, ai ba aya ba, ba hadisi ba ne. To sai ya nuna ma shi lallai dole ka koma ba akwai Allah. Duk wani anne da yake anne ba ya sa akwai Allah, sai dai ki bauta masa shi kadai. Amma sun sa akwai Allah. Tunda a wani wurin aya da yake baki. Waye ba mu ba sai cewa ba zai ce kuma wani ne ya ba mu, sai ce Allah. Amma ya ka zo wurin bauta, to sai ya kwaba. Kuma nan ne babban al'amarin, amma nan ake sake hanya. Sai a cakuɗa ce wani ma zai yi, Allah ma zai yi. Ga an samu matsala. Ko a samu Allah a kama na wani gaba ɗaya, kaga nan ma an san hanya. Allah ya kare mai kare. Sai to alhamdulillah. Za mu kwana a kan fasali ke da to. Alhamdulillah, muna gode wa Allah wa sarki. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sanya albarka. Sabai su a kuma roƙon Allah ya yi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙon ka iyayen malaman, ƴan uwan, sauran al'umma da suka ga yadda imani, Allah ka yafe musu kusakuran su. Marasa lafiya mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya kare mu da lafiya da imani, ya ba mu ikon bauta masa da lafiya da ya ba mu. Wannan gari da muke ciki, karamar hukuma, jiha, ƙasa baki ɗaya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu ƙoƙarin sanya fitina cikin al'umma, Allah ka fi mu sani su duk inda suke. Muna roƙon masu gyaruwa daga cikin su, Allah ya gyara su. Waɗanda ba za su gyaru ba, muna roƙon Allah madaukakin sarki ka kare mu daga sharrin su, kamar da musibar su a kansu. Masu cutar al'umma ta kowane ɓangare, sata ce ta gida ko ta daji, zamba cikin aminci, da su da iyayen gidajen su, muna roƙon Allah masu gyaruwa Allah ya gyara su. Waɗanda ba za su gyaru ba, Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga sharrin su, ya mai da musibar su a kansu. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وعمل لا يرفع، ودعاء لا يستجاب له، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم باعد بيننا وبين معصيتنا كما باعدت بين الأرض والسماء. لا حول لنا ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Amin.